Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa fatan alkhairi. Kamar yadda muka saba, duk lokacin da muka canza season muna yin poster ta wannan season din. Yanzu mun kammala season 10, mun shiga season 11. Izzar So Sabon Salo season 11 ga ta nan, mun yi poster kamar yadda aka saba saboda 'yan downloading wanda za su rinka saya suna ɗorawa a wurin da suke sauke fina-finanmu, suna sayarwa, suna cin gashin kansu. Ko da yaushe muna magana, muna bayani cewa lallai wannan poster ita ce kamar receipt ko kuma ita ce kamar yarda ko kuma yarjejeniya tsakanin mai fim da mai sayan fim wanda yake sakawa a downloading yana sayar ma mutane. Idan ka sayi ta kamar na shagonka, ka cika duk wata ka'ida ta saida fina-finanmu. Saboda haka ya zama lallai, ya zama dole duk wani ɗan downloading da yake sauke fina-finanmu ya siya wannan poster ta Izzar So Sabon Salo season 11 domin an man fara ɗorawa ya sauke, shi ma ya fara cin gashin kansa. Kamar yadda aka sani cewa mun sha faɗa cewa Allah baya yafe haƙƙin wani akan wani. Duk wanda ya ɗauki wannan fim namu ya sayar domin ya samu wani abu ya ci, to ya sani haramun yake ci in dai ba mu sani ba. Amma idan ka sai wannan poster kamar na a wurinka, to lallai wannan ka ci halak, kuma mu ma mun san cewa ka ci halak. Saboda haka da Allah da Annabi, yan downloading ya kamata a kiyaye. Sannan idan mutum bai siya ya manna ba, muka kama shi kuma yana sauke fim ɗinmu na Izzar So yana sayarwa bayan babu wannan poster a shagonsa, to duk fa hukuncin da muka ɗauka a kansa da kuma hukuma, kada ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. Amma muna muku fatan alkhairi, sannan muna muku kyakkyawan zato insha Allahu za ku zo ku sai wannan fastoci domin ku manna a wurinku na downloading domin ku ci gashin kanku. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya ba wa kowa abin da yake nema na kasuwancinsa na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na gode.
Yanzu ina ladabi yake? Ina tarbiyya take a cikin wannan maganar? Kwata-kwata babu tarbiyya, babu ladabi a cikin wannan maganar. Kuma haka wasu malaman suke cewa ya yi daidai akan abin da ya faɗa wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne, akwai abubuwan da ake roƙon Allah wanda ba za a iya roƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su ba. Saboda a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu ya ta'ala ya ce: "Bismillahir rahmanir rahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Gare ka muke fata kuma gare ka muke neman taimako. Allah kenan. Amma kwata-kwata lafazin da wancan malami ya yi ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kwata-kwata bai dace ba. Idan an ce irin wannan karantarwar za a ci gaba da yi kamar yadda wancan malami ya yi, to waɗanne irin malamai za mu bi? Suwa za mu bi? Wace irin karantarwa za mu bi bayan an ce malamai magada annabawa?
Babu shakka al'umma suna cikin rudani da fargaba a cikin wannan zamani.
To.
Wanda irin malamai za mu bi? Malamai da suke zagin 'yan uwansu su za mu bi? Malamai da suke cin mutuncin junansu junansu su za mu bi? Malamai da suke aibata 'yan uwansu junansu su za mu bi? Kuma har mu koyi da su?
Wa ya dace, wa ya samu?
Shin waɗannan abubuwan da suke faruwa zai ba wa waɗanda ba musulmi ba sha'awa su shigo cikin addinin musulunci? Ko waɗannan abubuwan da suke faruwa zai ba wa waɗanda suka riga suka musulunta a cikin addinin musulunci kuma su ji suna sha'awar su ci gaba da zama a cikin addinin musulunci?
Iza in ba shi zai yi ba, iza ba ta sanya biyayya in ba so za.
Annabin nan saboda shi aka yi duniya. Annabin nan saboda shi aka yi komai a doron duniya. Ko ba komai, ko babu komai, ya kamata idan zaka kira sunan annabi ka kira shi a cikin natsuwa, ka kira shi da kyakkyawan lafazi, ka kira shi da tattausan lafazi. Shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko a duniya domin ya kawo addinin musulunci. Shi ya karɓo sallah ya kawo ta ga al'umma, amma yau ta kai ta kawo za a rinka gaya mu Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam magana irin wacce aka ga dama.
Wa iyazu billah, astaghfirullah wa atubu ilai.
Ina hankalin malamai yake? Ina tunanin malamai yake? Ina nutsuwar malaman take? Ina karantarwar tasu take da har za a riƙa yin irin waɗannan abubuwan a cikin al'umma kuma suna ji suna kallo? Ya ilahi, ina za mu je? Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin alƙur'aninsa, ya ce bismillahir rahmanir rahim, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk abin da mutum ya aikata a doron duniya na alkhairi ko na sharri, shi zai gani a ƙwarensa.
Ƙwarai kuwa, wannan magana haka take.
Allah ka gyara mana zukatan malamanmu.
Amin.
Allah ka gyara mana kwakwalen malamanmu.
Amin ya Allah.
Allah ka gyara mana tunanin malamanmu don san da kake wa annabi Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka kare musu mutuncinsu.
Amin.
Allah ka karkato da malamanmu su riƙa gaya wa al'umma abin da yake na gaskiya da wanda ba na gaskiya ba.
Amin ya Allah.
Su riƙa koyar da mutane ta nasiha da kuma natsuwa.
Amin.
Idan aka ci gaba da tafiya a haka, to ina al'umma za su je? Ina za mu sa kanmu?
Iza ba ta sanya biyayya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So za a yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hello, salamu alaikum. Samira ce?
Eh, ita ce ranki ya daɗe, ina yini?
Lafiya nake ta kiran wayan Jibrin. Yana shiga amma kuma ba a ɗauka?
Jibrin ai 'yan garkuwa ne suka yi garkuwa da shi. Yanzu haka ma a cikin taraddadin da muke kenan ranki ya daɗe.
Subhanallahi. Salamu alaikum.
Ranki daɗe, ranki daɗe, Jibrin ne. Babu lafiya ranki daɗe, babu lafiya. Ina ni 'yan gida na biyu suna buƙatan kuɗi sannan a karɓe ni, ki taimaka min ranki daɗe.
An Sami labarin inda yake yanzu?
Eh, Malam Umar Hashim suka kirawo. Amma daga lokacin da suka sanar da shi abin da yake faruwa, sai suka kashe wayarsu, ko an kira ba a samun su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Taɓeja. Allah fitar da shi lafiya. To shi kenan Samira, zan ƙara kiran ki insha Allah.
To na gode.
Taɓeja.
Sara, lafiya? Na ji wayar da yi kamar ba daɗi wata iri haka.
Wallahi kuwa Umma. Wani abokin aikin su Hajara ne can kamfanin mai girma Matawalle. Mai suna Jibrin shine aka yi garkuwa da shi jiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Masu kama mutum ɗin nan su riƙe su ce sai an ba su maƙudan kuɗaɗe.
Ƙwarai da gaske Umma.
Wa iyazu billahi, lalle ya shiga garari. Tab.
Inna lillahi.
Inna ilaihi raji'un.
Kuma wallahi Umma mutumin kirki ne sosai.
Allah sarki, Allah sarki. To Allah ya dubi halinsa.
Ranka ya daɗe. Ni fa hankalina ya kasa kwanciya. Ka ƙara kiranta da yi maka cikakken bayani. Saboda wallahi in ta tashi, kai ma ka san ba ka ji ta daɗi ba. Kada ka manta, ka tsone wa mutane ido da dama a ma'aikatar nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah shi kaɗai ya san karatun kurma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah, mai takama da roƙon Allah. Malamin Sabi'u mai rukiya.
Jama'a assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maraɗi. Wannan jawabi da zan yi ma bayan Allah wanda Allah ke jarabta da masiwa ta ciwon jinnu baƙin iska. Allah ya kawo waraka, Allah ya kawo sauƙi. Ciwon duniya in ba na asibiti ba na baƙin iska. Wannan jawabi da nake yi, idan mai baƙin iska yana nan yana kallo na a yanzu haka, idan ya kalla in dai akwai iska, baƙin iska cikin jikin shi, zai ji faɗuwar gaba ko zanzana ko ya yi wani ƙara ko ya faɗi, saboda ya ga abin da ke tada mai hankali, saboda iskan ya san kowane ne. Kuma haka Allah ya halicce ni, ban koya ba, ba a koya mana ba, haka Allah yake yin al'amuran shi. Sannan in Allah ya yarda, idan kana fama da masifa cikin jikinka, jarabtawa ta rayuwa, wanda ko a tura ma ko ka gada, jikinka yana ɗaukar ciwo, kai baka san kowane irin ciwo bane. To da farin kana iya zuwa likita asibiti a duba ka, idan an ga ciwo ama magani. Idan ba ga ciwo kuma ka ɗauki wannan lambar ka kira ni ka bani sunanka nan take. Akwai abin sadaka wanda zaka ba da a take, za a gaya maka in akwai ciwo na iska zai zo take a gaya maka nan wurin wuri kaza wuri kaza da naka na cikin jikinka yana ma ciwo, ko kuma a wuri kaza wuri kaza ne iska yake zaune a jikinka. Kenan idan Allah ya sa an tabbatar da iska ne, sai kai ƙoƙari ka je wajen wani bawan Allah wanda ka yarda shi, ba dole sai ni ba. In Allah ya sauke ma mai magani ne na bakin iska na kirki ne, sai ma magani. Wanda ke ƙasar waje wanda nesa sake su da ƙasa ake musu, a take da ƙasa za a yi ma magani a raba ka da bakin iska. Wanda kuma ke konan cikin gari kake, muna cikin gari guda, waya za a cire ma iska take.
In Allah ya so yarda, da ka kira aka ce maka ga abin da ke da kwai na iska yana cikin jiki, riƙe wuri kaza, da ka riƙe na wurin za iskan da kanshi zai bayani. Aka yi in gama wani aka yi in na gado ne shi zai gai labarin da zai gai, ku kaɗai kuka san shi sai Allah, ne ban san shi ba. Haka Allah ke yi al'amarin shi. Sannan idan ka ɗauki lamba aka ce maka Malam Sabi'u ne, sai ka ce mai maganin shaidanu shi kaɗai. Ni ba haɗa aiki na da wani aiki, maganin baƙin iska ne kaɗai ake yi.
Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar Ɗan Ghana Herbal and Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana. Wannan cibiya ta Ɗan Ghana cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata don gano ingantattun magunguna, musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba, wurin bincike cikin Alƙur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna, musamman abin da ya shafi matsalan ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi ko shuɗin sanyi ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake riƙe bayan ɗan adam, ko abin da ya shafi wato matsalan gonorrhea, ko abin da ya shafi matsalan infection, ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai, ko abin da ya shafi matsalan sihiri, ko matsalan maita, ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure, ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji, ko abin da ya shafi wato matsalan hawan jini, ko matsalan ciwon sukari, ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam. Ko da baka san me yake damun ka ba, wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya, inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano, titin Sabuwar Gandu wanda ya tafi Ɗan Maliki, saman benen Emirate Chemist, ko kuma birnin Kaduna inda muke a nan Kwanan Lami, Tudun Wada, Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, shago mai lamba 10. Ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya bata isa gare su ba, muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
Sahihin mai maganin da al'umma ake faɗa.
Malam Tasi'u ne.
Malam ɗan malam wanda komai ya harhaɗa.
Malam Tasi'u ne.
Ga mai neman lafiya uba har da uwa da ɗa.
Malam Tasi'u ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da Ɗan Gado. Wanda ni harka aljanu gadanta ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani ina gudanar da aiki na, haka ne lamarin yake insha Allah. Na wanda ba sa iya biya ma iyalinsu buƙata, wanda a ce ma kai ba ta aiki kwata-kwata ko da ta mutu, muna da magani wanda yake tada ta da izinin Allah. In kuma ƙarfi ne ba kada ma, to muna da wannan magani da izinin Allah majaraba. Ina masu ciwon hawan jini wanda sun yi magani ba su warke ba, to mun zo muku da magani ingantacce wanda za ku warke da izinin Allah. Ina kuma wanda ciwon sanyi ne ya kama su, shi ma wannan maganin akwai shi da izinin Allah. Ina ɗaya mata kuma wanda arme ya ƙi samuwa a gare su, wanda bakin iska ne ya hana su arme, to kai tsaye za mu raba su da su su samu arme da izinin Allah. Ina kuma ɗan kasuwa wanda aljannu yana ɓata mai harkoki, al'amuran shi na yau da gobe ba su ci gaba. In dai matakar iska ne ya ɓata mai harkoki, to da izinin Allah za mu raba shi da iskan ya samu kanshi insha Allah. Sannan ina mutane wanda aljannu ke zuwa musu cuta a cikin jikinsu, a ce wuri yana ma ciwo, to kamar yadda mutane suka sani, ni zan ce mutum ya sa hannu ya riƙe ko ta waya ko a fili, da izinin Allah matuƙar ka riƙe wannan wurin za ka ji wurin ya bar ciwo nan take da izinin Allah. Mutane sun sani. Idan ana son ƙarin bayani kuma, to za a iya kiran lambobi na kamar haka.
Amir, wallahi oga yana ban tausayi wallahi.
Kaman yaya?
Ka duba tun tafiyar Solari da Aliyu, gaba ɗaya sake-saken da yake. Kai, ka kalli halin da yake ciki. Gaskiya Solari da Aliyu ba su kyauta wa oga ba. Ka duba tun tafiyarsu, daga wannan matsalar sai waccan matsalar. Abin akwai abin tausayi wallahi.
Allah ne kaɗai ya san abin da yake saƙa a cikin zuciyar shi.
Gaskiya ne.
Allah ya kyauta.
Amin.
Ba abin da nema ka kama kamare ni. Ai gashi na sai ganin bala'i kake. Gashi na sai ganin bala'i kake wallahi. To ka gani suna ta binka. Allah ya isa ban yafe ba.
Kai Salama.
Na'am.
Zo.
Oho dai.
Je ya kwance fulogan motar can.
Ta.
Saura kuma kai min shirme.
Ta.
Ranki da bismillah. Ina suna kowanne ba gaisuwa yau? Gidan ma kaman ba kowa ranke daɗe mu je ko? Eh? Ranki. To fa. Yau fa gidan na akwai cakwakiya. Hajjaji ce za ta ce in jira ta a nan ba sai na raka ta ciki da jaka ba. To fa, to Allah ya tsare, Allah ya kiyaye.
Hajara.
Na'am.
Mun yi alkawari da ke, amma kuma kin saba. Kin je kin samu mai girma Matawalle, kin faɗa masa cewa na karɓi kuɗi. Saboda akwai wani abu a cikin ranki, saboda a ga bayana ko? To fatan ki bai cika ba. Ga naira miliyan 5 nan na dawo da ita.
Hajiya Sara.
Me za ki gaya min? Kuɗi ne ga su na dawo da su. Ko akwai wani abu wanda ban san da shi ba?
Babu, kuma ina baki haƙuri. Sanarwa da mahaifinmu waccan magana ban yi ne don wani abu ba. Na yi ne saboda haka shine tsari, shi kuma tsari shine mafi yawancin mutane suke juya baya. Da haka matsaloli suka taru suka yawa a cikin al'umma. Sannan ban aikata laifi ba, aikina da nake yi kuma danƙa min amana a kai.
Allahu akbar ya ustaziya. Ai na yi zaton wani abu mai muhimmanci za ki gaya min ai, ba wannan maganan ba.
Duk abin da na faɗa miki masu mahimmanci ne idan aka duba su ta hanyar dacewa.
Ni dai ga kuɗin nan na kawo su naira miliyan 5 cas, sai ki dai ki ci gaba da taya mahaifiyarki kishi.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Gaskiya gwara da na da waɗannan da inuwa inuwa kafin ranki ya daɗe ɗin ta fito. Ah, Allah ƙara lafiya.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ba zai kuka ba. Ita Izzar So Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Shi so ba zai ɓoye ba.
Ash, Allah na. Wallahi oga, an samu akasi ne.
Akasin me?
Wallahi injin ne ya fashi.
Baka da hankali? Za ka je ka zubar da abin mutane?
Wallahi oga, kasu matsala aka samu. Waɗuwa muka yi a dai sau.
To ai da sai ka gaya min tun farko ko?
Abin da ya sa ban gaya ma saboda kakkai mun faɗa ne.
Shikenan. Ku koma bakin aikin ku. Je ka duba wancan motar.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Shi so ba zai ɓoye ba. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya.
Assalamu alaikum. Ni da ake kira Gambo Karmami. Wannan suna ba haye ba ne, dole sai an haɗa da tagwaye. Lakabin ɗan Borno kuwa inkiyata ce. Allah shi ne da magani. Har ma a cikin taskarsa ya sanar da mu wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah domin shi ya gadar mana da shi. Wannan magani na HIV da nake sharhinsa a halin yanzu, da yardar Allah, duk irin kamun da ta yi wa mutum, in har suka yi amfani da maganin da nake sharhinsa a halin yanzu, cutar tana kasancewa tarihi a jikin mai ita. To wannan maganin muka tanadar musu ƙananan yara, muka sarrafa shi ya koma na ruwa domin su yi amfani da shi. Da gaggawa cutar za ta bar jininsu cikin hukuncin Allah. Ita kuwa cutar sikila, to da yardar Allah duk irin kamun da sikila ta yi wa mara lafiya mai ɗauke da ita, in har yi amfani da wannan kalar maganin, maganin yana ratsa jininsa da ɓargonsa, ko namiji ko mace ko yaro ko babba. Mun sauƙaƙa shi akan ₦5,000 kacal. Amma daga cikin masu fama da cutar sikilar, wani in muka karɓi jawabansa ko kuma muka karɓi ainihin maganganunsa, zai sha robar maganin sama da ɗaya cikin yardar Allah. Wannan cibiya ta Allah Mubaraka Traditional Medicine Center da ke garin Karmami tana da yara saƙo-saƙo da lunguna, amma daga cikin yaran da ta yaye, wasu idan suka fuskanci maganin da muke bayarwa na HIV ya ƙare, suna zuwa suna buga jabin maganin har su samu dama su yi ga midiya su ringa yaɗa shi suna cewa wannan magani na HIV ne ko kuma na sikila. To jama'a, ya cancanci ku gane maganin yana da launi-launi guda 41, har ma ɗanɗanonsa ya kasance guda 12. Sai mutum ya zo zai san haka. Idan mutum ya sha maganin HIV ƙasa da wata 3 da kwana 9, to cutar HIV bai isa ya rabu da ita ba saboda ƙarfin jinyar a cikin jininsa. Amma sanin lokacin da mutum zai sha ya rabu da ita, sai mutum ya ziyarce mu ko kuma ya same mu a cikin guraren da muka ambata sannan zai sani. Alhaji Bakura na garin Borno, wasu sun san shi, wasu kuma labarinsa suke ji. Yadda ya mun wannan kyauta, to ni ma ina gode masa har kullum. Domin jin daɗin maganin sikila da wa yaransa, ya sa ya bani wannan kyautar waya ta kai ₦900,000, shi yasa na fito nake godiya.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya, muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
Muna a Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki Muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Assembly.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Islamic Medicine, cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne masturbation cleanser kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da, nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda, insha Allah.
Cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunan ku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya, cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma, ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi, a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza, kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare, bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci, insha Allah.
Inna lillahi, Farida, Farida, ko cikin ne? In kira Umar. Hello Umar. Da Allah kai sauri ka zo, jikin Farida ya tashi. To.
Assalamu alaikum. Jikin nata ne ƙara tashi ko?
Kaga dai jikinta ne tun ɗazu ya tashi, na rasa yadda zan mata.
Laifinki ne, dama na gaya miki cuta daban, magani daban kike. Inda maganin yake daban, inda kike daban. Malam Abdulrazak dan baiwa mai ruqiya da ikon Allah shi kadai ne wanda ana kiran shi aka gaya masa matsalar ta. Kowace irin matsala ce, in ma jifa ne, in ma aljanu ne, in ma sammu ne, kowane irin matsala ne ana gaya masa zaki gani.
Wai kai dan Allah da kake ta mun wannan iwon kake iwu, in nace ka kira Malam Abdulrazak ɗin nan, kana da number da zaka kira shi ne?
Lambar sa ai ba ta da wahala, ga ta nan a fina-finai, ni ma nan ɗauka, ga lambar nan, bari ki gani. Salamu alaikum malam. Malam, wannan ita ce.
Lafiya na ga mutane?
Alhamdulillah. Umar, kaga ikon Allah? La ila.
Ai wahalar da kanku kuka yi. Da kun sani da ma ba ku kira ni na zo ba. Da waya kawai za ku kira duka, ni zan ji yadda matsalar ta take kuma in gaya muku. Da na mata aiki ta waya ma za ta samu lafiya da ikon Allah. Eh, wannan baiwa haka Allah ya yi min.
Gaskiya ne, alhamdulillah, Allah mun gode maka, ni ma na tabbatar da haka.
Wannan kaɗan kenan daga cikin aikin Malam Abdulrazak ɗan baiwa mai ruƙiya da ikon Allah. Kin ga zahiri ne.
Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce Allah ta'ala bai taɓa saukar da wani ciwo ba ce sai ya saukar masa da magani, kowane irin ciwo ne. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi ruƙiyya, don haka babu mutumin da yake da kokonto ko ja ko shakka dangane da abin da ya shafi ruƙiyya. Duk mutumin da yake da wata illa, yake da wani ciwo, yake da wata damuwa, sihiri ko sammu ko jifa, kamban baka, Ko aljan, to isha kurminsa. Allah Ubangiji ya azurta mu da Shehun Malami Abdulrazak ɗan baiwa.
Ni ne Malam Abdulrazak mai riƙiya da ikon Allah wanda ake gayi. In dai magana sihiri ne ko aljani ko matsala wadda mutum bai san ko menene ba, to ya ɗauki lambobi na.
Waya kawai za ka buga, ya riƙe wayar ya gaya maka abin da yake damunka, sannan kuma ya karanta abin da da izinin Allah a wannan lokacin Allah zai raba ka da irin ciwon da yake damunka.
Kuma zan gaya ma yadda za a magance ma matsalar da ikon Allah, wannan baiwa Allah ne ya yi ta.
Da ta kawo kuɗin ta yi miki zancen Jibrin?
A ranka ya daɗe.
Ok. Ba mamaki tun da ya ga ta kawo wannan kuɗin da kanta. Ina tabbacin kila ta samu labarin abin da ya same shi ne.
Wataƙila ta samu labari. Yanzu tunda kuɗin nan sun samu, sai a ma'aikata albashi.
Eh, haka ne. Ya kamata ya yi albashi. Amma bari in kira mahaifinku in sanar da shi cewa ta kawo kuɗin. Amin wa alaikum salam. Ranka ya daɗe, barka da wuni. A ranka ya daɗe, Hajiya Sara ce dama ta kawo wannan kuɗin ofis ɗin Hajara. Ita kuma Hajara gashi ta kawo min kuɗin ofis ɗina. Shine na ce bari in shaida ma. To shi kenan ranka ya daɗe, insha Allahu. Wallahi ranka ya daɗe, tun lokacin ne da suka yi wannan kiran har yanzu ba su ƙara kira ba, kuma wayar su aka kashe. Saboda in mun nema ba ma samu. To shi kenan ranka ya daɗe, na gode. A huta lafiya. Shi kenan. Za ki iya tafiya, sai a je a shirya yadda za a yi ma ma'aikata albashi.
To shi kenan ranka ya daɗe.
Yi magana da su ta ƙarshe, saboda kashe ka zan yi.
Salamu alaikum, Malam Umar Hashim.
Na'am Jibrin. Ya kai?
Dan Allah ku taimake ni. Kashe ni za su.
Malam, kana jin mu ko?
Eh, ina jin ka. To yanzu ya kuke so a yi?
Kashe shi za mu kawai.
Kun ga, dan Allah ku tsaya. Ku tsaya ku daina dukansa. Nawa kuke so a baku? Ku ƙyale shi.
Ba mu sani ba. Ba ma buƙatar komai daga gare ku. Kashe shi za mu.
Uzu billahi minash shaitanir rajim.
Hajjaju, gaskiya mu wannan shine dalilin da yasa za mu bar wannan gidan gaskiya. Saboda gaskiya ƙara mu tafi kafin komai ya ƙarasa lalacewa.
Na ji abin da ya ɗaga muku hankali. To komai ya zo ƙarshe, kwantar da hankalinku. Maganan kuɗin nan ce take so ta ɓata min tsare-tsare na ko? Yanzu haka na shiga na fita. Na san yadda na yi na samo musu kuɗinsu. Yanzu haka da ka gani daga can kamfanin nake dawa ta kenan.
Wa ya dace wa ya
Kun ga yanzu duk wani abu da kuke fargaba da yake ta muku da hankali ya zama tarihi ko? Saboda haka ku koma ku yi baccinku har da mun share a gidan Matawalle.
Wani ba zai cutu ba.
Ni ma ina nan zuwa gobe.
In ba shi zai yi ba, iza ba ta sanya biyayya.
Kuma mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Za mu fita. Ina so wannan gayan in ya tashi Ko ruwa ko abinci. Kada ku sake ku bashi. Ina so ya azabtu sosai, ya fara jin ƙanshin mutuwa.
Shi da ruwa ko abinci sai jibi. So nake sai na fara ganin alamun mutuwa a idansa. Kun fahimta? Ku kula, ku lura, ku sa ido sosai, kuma ku bi doka daidai da abin da aka gaya muku ita.
Kun ta ne ko? Musata.
An kammala komai. Insha Allah gobe ma za ta koma ɗakinta.
Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
To shikenan, masha Allah. Yawwa, a huta lafiya. Sara! Sara!
Ina ta faman jira ji daga gare shi. Hanya ko mai girma Matawalle zai mai da ni ɗaki na kuwa? Ya ci na mai da kuɗin nan. Na kai kuɗin nan, amma har yanzu shiru shiru, har yanzu bai kira ni ba. Allah. Na daɗe ina faɗi tashi don burina ya cika. Amma gashi sai matsala ta tazo ta rushe min tsare-tsare na. Allah ka taimake ni, ƙawata ta rufa min asiri. Mai girma mutum ki ɗaga layi na har yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan dai tawa. Allah ka taimake ni.
Kina ji na? Alhaji Matawalle ya zo akan magana komawa ki ɗakin ki. Sara, ki kula da abin da ake gaya miki. Kamar yadda ya ce kin masa bayani kin gane kuskurenki. To ko da kin koma ki nuna kin gane hakan, kar ki yadda haka ta kuma faruwa, kin ji ko?
In Allah ya da Umma, insha Allah ba zan ƙara aikata wani abu makamancin wannan ba.
Sara, ki duba ki ga yadda ran mahaifinki ya ɓaci a game da wannan al'amarin. Kuma mijinki yana son ki. Takanas ya tako ya zo ba aike yayo ba. Idan babu ƙauna haka ba za ta taɓa kasancewa ba. To tun da dai kin yadda kin yi kuskure kin kuma gane, to ki gyara. Kin ji ko? Idan kika sake makamancin irin wannan, to maimakon fa ya koro ki, to da takardar ki ta saki zai haɗo ki. Saboda haka ki kiyaye.
Allah ka nuna min wannan rana.
Mu ma ba ma fata.
Umma, na ji daɗi sosai. Allah saka miki da alkhairi.
Amin amin. A kiyaye Sara, a kiyaye.
Allah ya yarda.
Kin ji ko?
To.
Ki daina bin ruɗin zuciya.
To.
Yawwa.
Na gode sosai.
Yawwa. Allah ya kiyaye gaba. Yawwa. Allah ya miki albarka.
Amin Umma.
Kai, abu ai yayi daɗi.
Yanzu injin nan ya je ya ragargazo mana shi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah mai gidanku muke nema wai Malam Aminu.
Ok, to gashi can.
Shine wancan?
Eh, shine.
Ga wannan karan shaf ɗin bai balle ba.
Bai balle ba?
Bai balle ba.
To kaji ina jin bottom plane ɗin ne kawai ya samu matsala ko?
To ga Allah ya kiyaye.
Amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai ne Malam Aminu?
Ah, gashi nan.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Inuwa Iliyasu.
Sunana Dr. Muhammad Sani.
Wannan cibiya tamu tana binkito muku magunguna ta ƙarƙashin littattafan addinin Musulunci. Da wannan cibiya tamu ta Al-Yusra tana bayar da magunguna kamar cutar HIV. Mun ba da magani an sha an warke. Ina masu fama da matsalar istimna'i wanda yake haifar da cututtuka guda 22 a jikin ɗan adam kamar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, idan kuma ciwon ya yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwar ɗan adam.
Ina masu fama da matsalar sanyi, domin shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da yawa. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyi na gonorrhea.
Ta fannin masu fama da ciwon ido kuma ciwon hanta ABC, ina masu fama da ciwon ƙoda da kuma cutar asma.
Ina masu fama da tsohon karaya ko tsohon targaɗe, ina masu fama da hawan jini ko mataccen kitse, rikicewar al'ada ko ciwon zuciya da gyamban ciki bi ma'ana ulcer. Ina masu buƙatar su daina shaye-shaye.
Ina masu fama da matsalar ciwon tsagen jiki ko ciwon daji ko kuma matsala ta iyali. Ina masu fama da sihiri ko son ko kuma jifa, rikicewar kasuwanci ko kambun baka.
Ina masu fama da ciwon siga, sikila da basir mai tsiro ko mai zubar da jini. Ina masu fama da zazzaɓin malaria da shawara bi ma'ana typhoid. Ina mata masu buƙatar yin aure.
Ina masu fama da fitsarin kwance ko kuma matsalar hadda a wajen karatu.
Cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu, mukan duba mutum mu ɗora shi kan santar maganin da ya dace da jinyarsa da izinin Allah.
Za ku samu babbar cibiyarmu a birnin Kano, titin gidan zoo wato Zoo Road, daidai gidan man Total, Royal 2 Plaza wanda yake kallon Hockey Police Station, saman bene, shago mai lamba 5B.
Za ku samu reshenmu da ke cikin garin Maiduguri, Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2. A cikin garin Kaduna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, saman bene, shago mai L99. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardaway, AU Faruk Boutique, saman bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine a shirye take gurin tura muku sakonnin magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
A ƙasar Nijar muna Maraɗi, kudu da masallacin Jingile.
Sannan akwai albishir ga 'yan ƙasar Nijar cikin garin Maraɗi. Zan zo da kaina domin bayar da taimako na magunguna kan tsari na addinin Musulunci. Lambobin da kuke gani kan bidiyon nan da iya su kawai za ku yi amfani, su ne na kamfanin cibiyar Al-Yusra. Wannan akawun lambar da kuka gani iya su muke amfani da su a cibiyarmu ta Al-Yusra Islamic Medicine. Idan kuka ga wani bayan wa'annan ba namu ba ne.
Cibiyar Al-Yusra tana alfahari da ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai. Cibiyar Alfa'ida tana ci gaba da samun nasarori masu yawa wajen samun waraka daga al'umma. Cibiyar Alfa'ida ta shirya magunguna akan cututtuka da suke damun al'umma. Sannan cibiyar Alfa'ida tana ba da magani na musamman ga masu fama da ciwon hanta, cutar hawan jini, cutar sikila, ciwon koda, cutar olsa da cutar typhoid da malaria. Wannan magani da kuke gani mallakar cibiyar Alfa'ida ce wacce ta saba badawa ga masu cutar HIV kuma su rabu da wannan cutar har abada da izinin Allah. Za ku iya kiran waɗannan nambobi domin yin magana da ma'aikatanmu kai tsaye. Sannan cibiyar bata tsaya a nan ba, tana ba da magani da zai magance matsaloli na rashin haihuwa sakamakon aikata istimna'i.
Wanda hakan yana haifar da ƙarancin ƙwayoyin halitta, wato low sperm count, wadda yake haddasa infertility. Ina mata masu fama da matsalolin sanyi na infection? Insha Allahu, idan ka karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida, za ka yi godiya ga Allah. Ku garzaya cibiyar Alfa'ida domin karɓan magani akan dukkanin larura da take damu. Ina magidanta masu fama da matsaloli na mazakuta, kamar rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa tare da ƙanƙancewar mazakuta. Cibiyarmu tana tura saƙon maganinta duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya ɗaukar lambobinmu ta WhatsApp domin ku yi mana magana. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke jihar Kano, Gadon Kaya, cikin Shayi Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. A jihar Gombe za ku same mu a daidai tashar Dukko, cikin Benin Alhajin Yara, shago mai namba 39. A jihar Sokoto muna Emiya Yahya, cikin Wadata Plaza, saman Beni. Sannan za a iya samun mu a jihar Maiduguri. Cibiyar Alfa'ida tana marhaba da zuwanku. Ma'assalam.
Allah ya isa tsakanina da kai gaba. Allah ya isa. Ka cuce ni, ka zalunce ni. Ka ce wannan rayuwa.
Kamal! Kamal! Kamal!
Fargaba, fargaba.
Yarinyar nan mun neme ta sama da ƙasa mun rasa.
Yarinya ƙwaya ɗaya a ce ta gagare ku, ku kama ta ku kashe ta.
Ka san baka taɓa sani aiki ban aikata ba.
Idan har ba ku kamo yarinyar nan kun kashe ta ba, daga ni har ku gabaki ɗaya babu wanda zai rayu.
A watan da ya aure ni, a watan zan kashe shi.
Mutuwa zami.
Ina da wani mummunan tanadi akan Kamal, kuma wallahi sai na aiwatar da shi.
Fargaba.
Ya zama dole ku nemo ta ku kashe ta.
Za mu shiga gagarumar matsala.
Fargaba na nan tafe. Wannan shiri zai dinga zuwar muku duk ranar Laraba a tashar Kahutu Entertainment da misalin ƙarfe 8 na dare. Labari, tsarawa gami da ba da umarnin shirin, Malam Aminu Asara.
Yanzu da wanne za mu ji? Da halin da muke ciki a cikin gidan nan? Ko da ikirarin wannan mutumin?
Ani na daɗe da sanin mutanen duniya, wanda yake da shi shine mutum a gurinsu. Idan har baka da komai, to kai ba a bakin komai kake ba.
Kwantar da hankalinku, ƙaddara takan hau kowa.
Wai ya za ka ce in dinga kwantar da hankalina?
Ko abin da na mallaka zai ƙare, wallahi tallahi sai dai ya ƙare akan ceto rayuwarki.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu biyayya a wajen abokin halitta wajen aikata kuskure. Antina, mu ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, mu kawo ƙarshen wannan matsalar.
In kika ƙara ce min anti, sai na dalla miki mari wallahi.
Yanzu da ni za a haɗa ƙarfi da ƙarfe akan wannan yarinyar ‘yar iska.
To tunda na fahimci bakinki ba zai yi shiru akan abin da ya faru tsakanina da mahaifiyarki ba, to na tabbatar miki yau ne ƙarshen rayuwarki.
Dan Allah, dan Annabi, ban maka komai ba, kar ka kashe ni dan Allah.
Babu yanda za a yi mu yi abu mu binne shi, wani ɗan iska kuma ya zo ya riƙa nema ya tono shi. Baka da mutunci ba wallahi, baka da imani.
Babu abin da za su iya da mu, domin mun fi ƙarfinsu, kuma ni na san akwai Allah.
Ni kuwa na san cewa akwai Allah.
Get out!
Lokaci yayi da zan bayyana result ɗin nan.
Da ban san ki ba, kuma ban taɓa ganin ki ba.
Ki tashi ki bani waje. Ba na son ganin ki.
Umma, ina haɗa ki da girman Allah. Ki karɓi wuƙan nan ki kashe ni. Saboda ina tabbatar miki ni ma yau zan mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.